Za mu iya cewa a dai yanzu ba mu samu wani ganye wanda yake gyara fata na jikin mutum irin neem ganye ba. Me sunan shi? Mutane da yawa suna kiran shi a Katsina da wajen Sokoto su Kebbi suna kiran shi da dogon yaro. Shi yasa kwanaki ne muku bidiyo akan dogon yaro, wato turare. Amma wannan a can wajajen abin da suke kiran shi kenan. Mu kuma nan ɓangaren su Kano ne, Kaduna, abin da ya shafi Maiduguri, muna kiran shi darbejiya. Yanzu kamar waɗannan kawai da na kin waɗannan ƙwara ukun da na tsinko, akwai yadda za ka yi amfani da su, akwai yadda za ki yi amfani da su. Ƙyabsi ne, maƙero ne, pimples ne, ƙuraje masu fitowa a fuska su ƙi warkewa, ai ta fama, kai kenan mai ko kuma kai kenan sabulu. Duk inda ka ji an ce ga wani mai, duk inda kika ji an ce ga wani mai wanda yake gyara fata ko yake cire ƙuraje, za ki siya ki amfani da shi. Baiwa Allah, kina ta ƙoƙari, amma kuma har yanzu waɗannan ƙuraje ba su tafi ba. To albishirinki, bishiyar dai ne darbejiya ga ta nan ko'ina a cikin unguwanni, a cikin layi, ko'ina. To wanda zan gaya miki shine kamar wannan da kika ga na ibo, sai ki haka, kin ga na zage su, sai ki ƙara, ka ga na zage su, sai ka ƙara. To wannan shi za ka samu yadda kuka ga na yi haka, yadda ka ga na yi haka, haka za ka yi. Kar ka kira ni kuma ka ce ya za ka yi haka. Yadda kuka ga na mammatse shi ɗin nan, na tattakure shi, haka za a yi, sai a goggoga a fuska. Kun gani? Duk inda ƙuraje suke, ki goggoga, ka goggoga sosai, sai ka bar shi. Idan aka samu minti 10 ko minti 15, sai a samu ruwan ɗumi sai a wanke. Wannan na yi muku ne practically, amma so ake yadda na daddaka shi ɗin nan ya yi ruwa-ruwa, ya'ani ya yi ruwa, to shine sai a goggoga, a goggoga, za ku ga duk ya caɓe a fuska. Sai a bar shi minti 10 zuwa minti 15, sai ki samu ruwan ɗumi ki. Kullum ki wannan tsawon kwana 7 ko 10, sai ki kira mu ki ba mu albishirin ƙurajen fuskanki. Allah ya sa ku haɗa. Idan kuma kun haɗa ya yi, sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su haɗa domin mu musharaka da ku cikin ladan. Allah ya warkar da mu.